Assalamu alaikum. So yau za mu dubi Arch Network. Kamar yadda kuka gani now, Arch Network protocol ne na building ɗin bridgeless dApp a bisa Bitcoin protocol, ko kuma a ce Bitcoin layer. So yana enabling ɗin creating ɗin dApps ba tare da developers sun wahala tunanin infrastructure inda za su yi aiki da shi da kuma providing liquidity ga multiple chain ba. Arch Network goal ɗinsu shine su yi making ɗin shi very simple wajen interoperability na chains da layer one network ɗin Bitcoin. So suna running campaign currently. Idan kun bi link ɗin ko za ku je nan Arch Network, zai kawo ku ga interface ɗin campaign, wato campaign dashboard ɗinsu inda za ku yi connecting wallet. So idan kun zo zai nuna muku interface kamar haka, sai ku yi connecting ɗin wallet. Zan yi aiki da Unisat ɗin ga, kuna da option aiki da OKX, amma ga waɗanda za su samu issue wajen identifying wani wallet ne ko kuma wani Bitcoin address ne na testnet za su yi aiki da shi wajen yin participating ga campaign ɗin ga, ya yi sauƙi ku yi aiki da Unisat. So zan yi aiki da Unisat. So za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku, zai tambaye ku ku canja main network. So kuna iya switching directly daga nan ya mai da ku network ɗin da application yake aiki da shi. So za ku danna sign in, ku yi sign in transaction, zai buɗe muku quest dashboard. So ga quest dashboard ɗin nan, kamar yadda za ku gani ina level 1, ban da SP. So yanda ake quest ɗin, za ku zo sauko nan cikin mission, sai ku zo sign up for notification. So wajen sign up for notification ɗin ga, wasu ko kun danna start ɗin ga, za ku ga ya sa muku error, "Please sign up for notification." So za ku sauko nan ƙasa ku yi approving ɗin notification ma wallet. Zai yi loading, ya yi completing. So in ya buɗe zai nuna muku wajen inda za ku sa email ɗinku, sannan inda za ku sa Telegram ID ɗinku. So either email or Telegram ID. Kuna aiki da email ɗinku ko kuma ku ba da Telegram ID ɗinku da zai bari a bot ɗin ya tura muku notification. Akwai option ɗin aiki da Discord bot. In ka danna next, in ba ka son ka ba da email ko abin ga, kana iya danna zaɓen Discord, ka danna next, zai pop up in interface in Discord. Kaga enable bot, so kuna iya enabling in bot, zai kai ku ga Discord page ɗinku, sai ku yi enabling ɗin authorization ɗin bot. Ko kuma in kuma ba ku son wannan, kuna iya abin da ya sauƙi kawai ku yi aiki da email ko kuma ku ba Telegram ID. So kamar yadda kuka gani, zan yi aiki da email ɗina. So idan kun danna next, zai buɗe muku ya nuna muku cewa okay, ga email ɗin da kun kai setting, sai ku danna next, zai kawo ku interface ɗin wani notification ne kuke son ku gani. Ta nan kuna iya disabling notification ɗin da ba ku son ku gani. Kamar a ce in ba ku damu da son notification ɗin harkan node updates ba ko kuma indexer updates, don kar a yi ta bombarding ɗinku da messages ɗin da ba ku so. So kuna iya zaɓen waɗanda kuke so, kamar a ce governance proposal, kuna son governance proposal, kuna son points updates in an updating points, kuna son ecosystem campaign, akwai wani campaign da ake running ga ecosystem ɗin. Sai ku danna done bayan kun zaɓi waɗanda kuke so. So za ku je email box ɗinku ku danna ku yi verifying. In kun danna verifying da ke sama, sai ku je ga mailbox ɗin ku yi confirming ɗin subscription ɗin. So kar ku manta ku je ku duba email ɗinku ku yi verifying, don za a turo muku verification notification kuma verification email.
Sai ku yi verifying. Kuna iya managing alert destination in ba kuna son ku cire email ko kuma in kun sa multiple destination na receiving updates. So kuna iya sa. In kun ƙare, shi kenan, kun ƙare task ɗin ga. Sai kuna iya zuwa nan ku yi confirming ɗin points ɗinku. Gan automatic kun samu points. So up next shine sauran task ɗin ga normal wayan ga task, dispatch task ko post attachment na Twitter ne. So za ku yi following ɗin, either za ku yi following abin da task ɗin ya ce, in kamar liking ne ko retweeting ko following, za ku je ku bi ku yi completing task ɗin. Share onboarding task. Kun ƙara onboarding task, za ku ga akwai weekly mission wanda ƙilan kamar wanga in game weekly mission ne, Funky Bit Telegram mini app. Za ku buga game ɗin ko da yaushe, every week za ku samu 700 XP. Akwai leave a message a chat, akwai kuma daily mission wanda depend on wani campaign ne wa'yansu yana kuna iya cimma ƙilan retweeting ko kuma kamar nan kun ga muna da performing ɗin transaction a Saturn. So ga waɗanda sun ka bi guide in Saturn testnet, nan ne yake da amfani don already kun riga kun san yadda za ku yi transaction ga Saturn. So za ku yi claiming reward biyu kenan at the same time. Now you are getting both points ga Arch Network, sannan kuma kuna getting point ga Saturn at the same time, which means kuna participating ga ecosystem ɗin ko kuma project ɗin da suke ga partner ga ecosystem ɗin lokaci guda don ku nuna support ɗinku. Akwai community mission. Community mission kawai kaman follow partner ne. So in suna da sabon partner, occasionally za su yi adding sabbin missions nan. So in suna da partners, za su nuna muku, za su yi adding link ɗin ko missions ɗin nan, sai ku zo ku yi following ɗin partners ɗin. Nan za ku dubi leaderboard ɗin wallet, su wane ne ke da points da yawa. Kamar wanga yana da kusan 700 and something points, which includes na task ɗin da ya yi da kuma referrals. So depend on referrals ɗin mutanen da ka yi referring, in suna da yawa ko kuma in influencer kake, kaga za ka yi samun referral fiye da standard user. So currently ga referral XP ɗin da suke bada, suna bada XP 500. Ga iyakan missions ɗin da ke nan so far. Sai kuna iya exploring ɗin ecosystem ɗin on its own. Kuna iya zuwa website ɗinsu, ga shi nan at ku ƙara sanin menene project ɗin is all about, menene suke building, sannan kuna iya duban partners ɗinsu. Ma faucet kuma kuna iya zuwa link ɗin nan na Notion, ku dubi ƙasa wajen list on airdrop, za ku ga faucet ƙasa. In kun danna shi zai kai ku wajen list of possible faucet. Za ku ga Bitcoin faucet. Kuna iya zuwa na ƙarshe gaba ɗaya cikin list ɗin, ku bi link ɗin zuwa faucet ɗin, sai ku kwashi Saturn address ɗinku, ku yi pasting, za ku yi receiving faucet ɗin 0.001 TBTC wanda za ku yi testing ɗin duka applications ɗin.